Dai abin da ake magana wato tauhidi. Mai tambayan farko yana cewa menene hakikalin kashe-kashen tauhidi da waɗansu suke faɗa kamar haka? Sai akwai tauhidul amma, akwai tauhidul khassa, akwai kuma tauhid na khassatul khas. Shin da ya gaskiyar wannan magana? Wannan magana ba gaskiya bace. Abin da zai nuna maka ba gaskiya bace ba, abin da suke nufin tauhidul amma ko tauhidul awam, wato tauhidi na gama garin mutane. Sai kuma ga tauhidi na biyu kuma shine tauhidul khawas, wato na waɗansu keɓantattun mutane. Tauhidi na uku kuma shine na khasatul khawas, wato keɓantattun keɓantattun. Wannan a cikin tasawuf ne suke da wannan kashe-kashen tauhidin kake haka. Sai suna ganin shari'ar da Allah yi ya kasa ta zuwa ga wannan kashi. Akwai abin da ku awam in kun yi zai zama laifi, amma in khassa ne suka babu laifi. Kai kawai dan kana cikin gama garin kai laifi, amma in shi malami ne babu komai. Hasali ko idan ka ma ya ga cewa kaza yi, to ka ɗauka ba kaza ba ne, kaddara ba haka ba ne. Wannan dai wata dabara ce da fakewa da aikata barna. Sharhin kan wannan zai zo nan gaba insha Allah ta'ala. Abin da zai nuna maka don saboda nau'in shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iri ɗaya, nau'in shari'ar kowane annabi iri ɗaya. Ga shi mun tabbatar a muqaddimar mu ta tauhidi, annabawa tare da bambancin zamanin su da bambancin lokacin su duka su kira zuwa ga tauhidi, kuma ana kiran duk duniya ne. Abin da ba ake cewa, abin da malamai ke nuni gare shi na miza na addinin musulunci, inda musulunci ya fice in ka kwatanta shi da sauran addinai, akwai farko ashimuliyya a cikin musulunci, sannan kuma ga al'umumiyya a cikin musulunci. Abin da ake nufi da al'umum, sako na musulunci sako ne na kowa da kowa. Da haka ake buɗe saƙon da kalmar ya ayyuhan nas, da za a turo annabi kamar yadda aya take cikin suratul Araf ta kace qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa zuwa kaga ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ba khas ba am, mutane gaba ɗaya, ba balarabe, ba bakin fata, ba farin fata, ba bature, mutane gaba ɗaya. Inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzo ne na Allah gare ku gaba ɗaya. Kaga ba magana wani keɓancewa sauran. Sannan Allah ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Abin da farko wannan dabara wai su fa kawas a wurin su ana iya sauke musu ma ibada, ba lalle ba ne sai su yi. Akwai matsayin da mutum zai kai a wurin waɗansu sufaye, bi wusulihi ila tilka manzila, shikenan yurfa anhu takali, dukkan abin da aka ce wajibi da mutane su yi ba sai yayi ba komai, kawai dai shi da cikin kawasu. To kaga wannan aiki zai yiwu ba. Ubangiji kuwa ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Da haka a cikin muqaddima da cikin karatu muka tabbatar da kowane annabi ne matsayin sa wajen Allah, ab bawa, bawan nan ko mai bauta. Shi yasa kowane annabi sai ka samu yana jin tsoron azabar Allah, yana fatan rahama. Su da kawas da kafatar kawas ba ruwan su ne ne abin nan. Ai su suna ganin su tauhidi da akwai ma wai dan da suke aiki kace dan in samu aljanna ko dan in tsira daga wuta. Ina ganin kai dan kai suka ce ka bauta Allah dan shi Allah shine Allah, ba dan wuta ba dan aljanna ba, ruwanka da wuta ko magana wani aljanna. Amma nan bin rudani ne. Amma da Allah ya kawo annabi Zakariya da ɗansa Yahaya da matarsa, ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Yad'una raghaban, suna bauta mana dan kwadayin aljanna, wa rahaban da jin tsoron azaba. Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya annabawa ne da annabawan Allah, amma suna jin tsoron azabar Allah, suna jin tsoron kowa, suna fatan komai samun rahama. Kowanne na buƙatar rahmar Ubangiji. Annabi Musa yana buƙatar rahama. Dukkan annabawa idan ka cikin sun cikin Qur'ani kowa na buƙatar rahama, na jin tsoron azaba. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari, kullum annabi zai kwanta barci sai ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'atu ibadak. Ya Allah, samar da ni da cikin azabarka ranar da zaka tashi bayinka. In ya zo karatun tahiyya sai ya nemi tsari daga ababai guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Hadisi ne cikin Sahih Muslim.
Annabi baya yin sallama sai ya nemi tsari daga ababen nan guda huɗu. Da haka wadansu malamai suka ba da fatawan cewa wajibi ne in ka karanta tahiyya kafin ka yi sallama sai ka nemi tsari daga ababen nan guda huɗu. Kaga ya nemi tsari daga azabar wuta, ya nemi tsari daga azabar kabari, ya nemi tsari daga menene. A sai wani zai ce maka kina cikin khawas ba ruwan shi da wuta ko aljanna shi kenan. In kawai duk ma abin da za a masa amana. Wa kun zakiran lillahi hubban liwajhihi bila khawfi niranin. Wai ka kai ta zikiri dan kana son Allah, ba dan jin tsoron azaba ba, ba dan son wai ka samu wai ta rahama ba, ba ruwanka da wannan, kai dai kana son Allah shikenan. To wannan kuskure. Wannan ke da Allah menene hakikanin shirka kuma yaya musulmi zai guje ta? A cikin wannan littafi mun tafi a hankali a hankali hakikanin maganar shirka zai zo da kuma yadda za a nisance ta. Shirka shi ne haɗa Allah da wani ko haɗa wani da Allah. Ma'ana mai shirka za ka samu ya yarda da Allah, amma yana ganin cewa sai riki waɗansu su kai shi wurin Allah din. Wani ɓangare na yadda ya kamata a yi wa Allah a iya wa waɗannan dan su daga ba su isar da saƙon. Shi ba zai faɗa Allah kai tsaye ba, bari ya nema a wurin su kuma sai su ne sai su isar da shi. Galibin masu shirka wannan shine shubha din. Kuma galibi wanda za su riƙa suna itikadin ya fi su inganci ko salaha. Tunda wani yana da salaha, ni ko ba ni salaha. Tunda wani yana cikin waliyan Allah, ni ko ba wali ba ne, tunda ni kaza ne, to bari in riƙe shi in gabatar da buƙata ta a wajen shi kuma ya gabatar ma Allah din. Ƙofar buɗe tawassuli da mutane ta hanyar da shari'a ba ta daidaita ba ita ce ƙofar da ta buɗe shirka. Ko da larabawan jahiliya suna san Allah, sun yarda da shi, sun yarda shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wala yansa alta man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Amma abin da yasa suka riƙe waɗannan gumaka, sun riƙe suna a matsayin masu ceto, da ƙarshe suka bauta musu. Ma na abudu illa liqarribuna ila Allah zulfa, wa su kusantar da su zuwa ga Allah. To wannan yarda da Allah a haɗa shi da wani shine abin da ake kira da suna shirka. Kuma galibi inda shirka take zuwa, musamman babbar shirka, a fage ne kamar haka. Farko fil mahabba, ka kaunaci wani irin ƙaunar da ba a yi wa kowa irin ta sai Allah. Da kuma a ka so wani irin san da ba a yi wa kowa sai Allah. Da kuma al-irada wal qasd, ka nufaci wani da aikinka irin aikin da ba a nufatan kowa da shi sai Allah. To a nan shirka take zuwa. Wannan kuma bayanin wannan filla filla zai zo a cikin littafi. Da haka Allah ya yi zargi kan mushrikai, ya ce wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum. Kaga sun yarda da Allah, suna son shi, amma sun riƙe waɗansu kuma suna son su irin san da ba a wa kowa sai Allah. Sai Allah ya faɗi mummune ce wallazina amanu ashaddu, amma su mummune ƙaunar ta koro zuwa a wurin Allah take. Duk wani wanda ba Allah ba to yana kasa. Ba haka dai bayanin wannan zai zo insha Allah a cikin karatu. Mai tambaya ta gaba kuma abin da yake cewa wato wai abin nan su wane ne asha'ira? Maganan asha'ira wato su ne mabiya al-imam Abul Hasan al-Ash'ari, wani malami cikin malaman karni na uku hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Al-imam Abul Hasan al-Ash'ari a farkon al'amarinsa yana kan mazhabi ne na Mu'tazilawa. Mu'tazilawa ko wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin da suke danganta kansu zuwa ga musulunci, amma sun sabawa al'ummar musulmai akan waɗansu matsaloli na aqida na tauhidi. Daga cikin su akwai matsalan ceto. Suna ganin su babu ceto gaba ɗaya a gobe kiyama. Wannan Mu'tazilawa suka yi wannan. Daga cikin wannan akwai matsalar yiwuwar ganin Allah a gobe kiyama. Mu'tazilawa suna ganin babu yanda za a yi ka ga Allah gobe kiyama, ko kai shiga aljanna ko kai waye ba za ka ga Allah ba kawai. Daga cikin matsalar su akwai takfir ahlul kaba'ir. Suna ganin duk wanda ya aikata aiki na barna wanda yake na kaba'ira kamar shan giya ko zina ko tata, suna ganin kai ya kafirta. Da yayi wannan ya zama kafiri. Ko da yake suna da dan sun sha bamban da kawarij. Kawarij ne suka ce duk wanda yake wannan ya kafirta, amma sun Mu'tazilawa suka ce a huwa fi manzila bainal manzilatayn. Suka ce shi ba mummuni ba ne ba ko ba kafiri ba ne. Suka ce ba mummuni ba ne ko ba kafiri ba ne, amma kuma ranar tashin kiyama huwa mukalladun fil nari, sai da yawa a wata dai gobe kiyama. To a taƙaice da dai abun nan, sannan Mu'tazilawa ba su yarda ba da siffofin Allah. Ka ce Allah mai ji ne ko mai gani ne ko mai rahama ne ko mai jin kai ne ko mai kaza ne, duk ba su yarda da wannan siffofi ba na Allah.
Suka ce idan ka ce Allah mai ji ne ka kwatanta shi da dan adam, in ka ce mai gani ne ka kwatanta shi da dan adam, Allah ka ba a kwatanta shi da dan adam. Duk suka kore ma Allah suka ce Allah yana magana, suka ce baya magana. In ka ce yana magana ka kwatanta shi da dan adam. To wannan dai a taƙaice wannan wani ɓangare da aqidar mu'tazilawa ce. Daga wannan za ku gane da dama daga cikin waɗansu waɗanda suke ko karatu ko a wani lokacin sai mutum ya zuwa cikin wannan aqidar ba tare da ya sani. Kaga masu inkarin ceto daga can sai fara hankali, amma ba su sani. In ka ce ba mu'tazila ne shi zai rigima shi ba mu'tazila ba ne, zai tafi Ahlus sunna ne ma, amma ba mu'tazila ne bai sani, saboda zai karatun sa bai tace sosai. To a taƙaice Abu Hasan al-Ash'ari ya bi wannan aqidar har tsawon shekara 40 a kan aqidar mu'tazilawa, saboda ya tasirantu da su malaman da suka karantar da shi. Daga baya sai ya yi wa aqidar gyara, ya mata kasfari ma ya ga cewa kai barnan da mu'tazilawa suka faɗa cikin tana da yawa, sai ya fara rage waɗansu ababa, amma kuma bai koma kan aqidar Ahlus sunna ba. Ya rabu da mu'tazilanci, bai koma aqidar Ahlus sunna. Ya zo ya yarda da waɗansu ɓangare na siffofin Allah din, sauran ya ce to yana tare da mu'tazilawa kan, amma dai ku mu'tazilawa kun yi kuskure ku ce Allah ba da siffa ko ɗaya. Yanzu idan mun ce sami'un ba za ku ce wai yana ji ba, sai dai ku ce sami'un bila sam'in, basirun bila basir. Kai bai yarda da wannan. Sai ya zo sai ya tabbatar da siffofi guda bakwai waɗanda muke tabbatar da su a karatun mu na tun daga kawai har zuwa abin nan Ummul Barahin, Jawharat Tauhid. Sifofin nan guda bakwai suna ne: al-ilmu, al-hayat, wal iradatu, was sam, wal basar, wal kalam, sai ne kuma wal iradatu. Sifofi dai guda bakwai ya ce wannan an yarda da su, amma sauran kan ba a yarda da su. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ya za ku fasara? Allah yana ne yana son masu tuba, yana son masu tsarki. Ce a a, ba za ka ce Allah na son su, sai dai ka ce Allah zai ba su lada. Ba a jingina ma Allah so, so wani abu ne da dan adam, ba za ka jingina ma Allah so. Idan ka ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, me za ka ce wa ghadiba Allahu alayhi? Allah ya fice ce a a, kada ka kuskure ka ce haka, ka jingina ma Allah fushi? A a, sai dai ka ce Allah zai masa hukuma. Kaga yayi tawili. To duk haka ya bi sauran siffofi yayi tawili, kaga ya tabbatar da nan siffofi, waɗansu kuma yayi tawilin. To shi ne fasfarimar da yayi da ya baro mu'tazilanci. Yana kan wannan tsari na shi bai shiga cikin Ahlus sunna ba gaba ɗaya, bai kuma ya rabo da mu'tazilanci, bai rabu da shi gaba ɗaya ba da ɗan wani ɓangare nashi. To kuma sai ya zo daga baya sai ya tabbata akan aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Bincikensa da karatunsa ya kai shi ya gano kurakuransa na baya, sai ya wallafa littattafai guda biyu bayan komawa ta kan wannan aqida. Na farko littafin al-Ibana an usulid diyana, na biyu littafin maqalatul islamiyyin wa ikhtilafil musallin, wanda idan ka duba za ka ga ya shimfiɗa aqida ne na Ahlus sunna wal jama'a tsantsa, ya yarda dukkan sunayen Allah, ya yarda dukkan sifofinsa ba tawili. To a taƙaice wannan shine Abul Hasan al-Ash'ari. To matsayin da ya samu kansa lokacin da ya bar mu'tazilanci kafin ya koma cikin ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a shine wannan matsayin shine ake kira Mas'ali na ash'ariyanci, tunda shi ma yanzu ya zanto mai wata madrasa, mai wata aqida sabuwar da ba ta samo asali daga aqidar Ahlus sunna ba, sannan kuma ya bar mu'tazilanci. To wannan sai zanto ash'ariyanci, sai ake dangana masa wannan mazhabin. Amma wanda suke dangana masa ba su masa adalci ba, dan ba su wato sun kawar da kai da cewa kafin ya bar duniya kuma ya bar wannan ya koma mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. To wannan mazhabin na ash'ariyanci wanda an rabo daga mu'tazilanci ba a shiga sunna ba, shine mazhabin da ya yaɗu a da dama daga cikin garurukan duniyar musulunci a cikin a wannan ƙasa tamu. Duk littafin tauhidin da zaka karanta a zaure ko ku karanta a SAS ko ku karanta a jami'a ko a legal ko a ina ne, duk syllabus ɗinmu na karatu a tsarin ash'ariyanci aka gina shi. Duk siffofin Allah guda bakwai kawai aka yi, kuma su ma ba a yarda da su ba ta fuskar tabbatuwar su a Qur'ani da hadisi, an yarda da su ne ta fuskar hankali ya yarda akwai su. Da a ce hankali ya yi gardama da ba a yarda da su. Ta ce an yarda shi yana da hayat, wannan hayat din sifa ce tabbatuwa gare shi, Law kutuba anna al-hijabu ne da ra'aynaha, wace ce wace ce, law kutuba anna al-hijabu la ra'aynaha, da ya yi hijabi haka da hankali aka tabbatar da to wannan shine ashariyanci, kuma galibi shi ake wanda wannan aqidar ba ta samu asali ba daga Qur'ani ko hadisi, karatu ne zai nuna haka. Waɗanda suke kan wannan aqida bisa ga rashin sani ana musu hanzari, waɗanda suka mutu akan wannan aqidar bisa ga rashin sani dukkaninsu ana musu hanzari. Domin aqidar Ahlus sunna wal jama'a shine duk wanda yake kan kuskure irin wannan na aqida, bayan mutum ne wanda ba san shi da son zuciya ba, mutum ne mai takawa, mutum mai jin tsoron Allah, salihin bawa, zai iya yin kuskure dan ya kuskure a wannan ɓangaren. Dan ba haka ba sai Imam Nawawi do akan nan suka, sai Ibn Hajar al-Asqalani do akan wannan suka ash'ariyanci, sai Imam al-Aini akan wannan suka, Hafiz Suyuti wanda ya kira Khatimatul Huffaz akan wannan suka. To shi yasa wani lokacin da dama za ka ga malami Ubangiji ya fahimtar da shi kofofin ilimi masu yawa, sai ya zo wani ɓangaren kuma sai ya dan samu tangarda. To in ɓangaren aqidar Ahlus sunna shi da ga shin wani an san shi da son zuciya? Ba a san shi da son zuciya ba. An san shi da shirme? Ba a san shi da shirme ba. To a ƙirga wannan ɗaya daga cikin kurakuransa da ake fatan Allah ya yafe masa tunda bisa ga rashin sani, Allah ya yafe masa, Allah ya masa gafara. Haka aqidar Ahlus sunna take. Da haka duk iyayen mu, malaman mu da suka mutu kan wannan aqida ba tare da sun fahimci cewa akwai tangarɗa cikin ta ba, ana yi musu gafara. Kuma galibi za ka samu ya danganci wa ya karantar da kai, yanayin environment da ka rayu, yanayin wa ya karantar da kai, yanayin littattafan da suka zo maka, yanayin irin aqidar da za ka ɗauka. Yanzu kaga shekaru 20 30 da suka wuce har zuwa 40 kai tun da aka fara karatun Arabiya mai tsari a nan ƙasar da kafuwar makarantar SAS wajen shekaru 50 da wani abu ko 60 zuwa yau, za ka samu gaba ɗaya littattafan addini galibi suna zo mana ne daga Misra ko daga Sudan. Misra, Sudan, da yake Sudan ba su da ƙarfin tattali, Misra dama cibiya ce ta ilimi, galibi daga nan suke zuwa. To sai ya zanto duk irin tashi karatun da ke da Misra mana da shi a nan ƙasar. Yan tafiyar Arabiya wanda sun iya larabci kamar mai ba ruwansu da addini da aka yi a Misra, wanda ma suna yaƙar addinin irin su Taha Hussein, ko waɗanda sun karanta addinin sun karanta larabci amma sun tasirantu da mazhabi na akalaniyin ko falsafa ko menene, irin su Muhammad Abduhu, irin su wane ne, duk sai ka ga wannan aqidar ta shigo mana nan saboda duk labirari kuma a cike yake da wallafa wallafan su, ba mu da canji. Amma daga shekara 15 zuwa yau, daidai lokacin da ya kasance Saudiya ta samu tattalin arzikin kasa mai ƙarfi, littattafai daga can suna yaɗuwa, kuma an samu kulluwa tsakanin Lebanon da nan gurin. Maɗaba'a maɗaba'a da ake da su a Lebanon ko ake da su a Saudiya ko ake da su a Syria sun sami haɗuwa da yanayin nan gurin. Sai ka ga waɗansu littattafai waɗanda suke da can da su shigo nan gurin bai suna shigowa, wanda kuma da can ɗin akwai su, amma alaƙar ce ta kasuwancin ko ta yanayin musayar ilimi ɗin ba mu da shi tsakaninmu da can. To sai da sai kasance gaba ɗaya da ta ga ɗaya gare mu ta karɓan ilimi shine abin da ya zo daga Egypt. Don sai ko ba ta buɗe, sai littattafai suke zuwa daga wurare daban-daban, daga Saudiya, daga Kuwait ne, daga ina ne, duk saboda kulluwar harkar kasuwanci da sauransu. Duk wannan na taɓa abin da kuma yanayin buɗe jami'o'i a kan ajiya ƙaro karatu da sauransu. Tunda da can Misir ta daɗe da kuɗi, ta daɗe da ilimi. Saudiya tana cikin talauci shekaru 20 da suka wuce ko 30 tana cikin talauci da halin kakanika yi, ba ɗalibin da zaka ba a mutum wai Saudiya ya je karatu. Kowa zai je Misra ya taka ta yi shirme, sai mutum ya je ya dawo ya iya larabci kamar me larabci na ta mutu, amma ba da ruhin addini. Sai kaɗan daga cikin su, saboda yanayin environment haka za su je su samu. Malami a jami'ar Azhar ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yayi zanzaro da kwanonon abin da kansa yana shan sigari yana muku abin nan. Ba abin da dame idan ke masa magana ce ka gani balaga nake karantarwa ba addini ne ba. Ya rabe alaƙa tsakanin larabci da addinin. Wannan kuma illa ne. Da aka zo za a buɗe department a nan gurin a jami'a, sai aka buɗe department na Arabic daban, department na Islamic studies daban, wanda kamata ya suna haɗe da juna. To amma su wanda suka buɗe a can Turawa sun san dan me suka haka, dan su yanke alaƙa tsakanin larabci da addini, ko ba za ka fahimci addini ba sai in ka ji larabci. To da aka buɗe department na Islamic studies daban, sai zanto waɗansu lectures ɗin ba da turanci ake yin su. Sai zanto ko ba a buɗe take, ko kirista zai iya zuwa ya karanta Islamic studies, ba ya jin larabci ko ɗaya, kuma ya sami digiri ko masters a kai, kuma ba shi ya zama lecturer a kan Islamic studies. Duk wannan turawa sun yi wannan baki da dan rufe addini. Kaga ya kamata yan Arabiya ɗinmu da malamanmu da muke da su da suka fahimci irin wannan matsalolin a kawo gyara mana.
Da a ƙyale abin ya tafiya a haka. Alhamdulillah, university na Maiduguri su sun haɗe, za a ga Arabic Islamic Studies Department ɗin su a haɗe ne da juna. Haka waɗansu jami'o'in. Wannan kamar dan buga misali ne a cikin. Da haka dai wannan shine ya haƙuri in na tsawaita mana sama da kima. Wannan shine Abul Hasan al-Ash'ari da kuma aqida ash'ariyanci da kuma dan yanayin abin da ya shafi yaɗuwa nan, kasancewar daga Misra muka arota da ɓangaren Sudan da su Morocco da muke da alaka da su da ta fuskar da mutanen mu ba su da alaka da Saudiya mai ƙarfi irin waɗannan wuraren. In ba yanzu ba da ya kasance duniyar gaba ɗaya ta matso kusa da juna sakamakon kere-kere, yanayin jirgin sama, yanayin fax, yanayin menene. Yanzu yanzu nan suka yi fatawa ofishin bin Baz, idan kana da fax kuma a rubuto maka amsar a fax ɗinka yanzu yanzu nan. Ka rubuta ka buga da fax, yanzu fatawar ta je kuma a aiko ma kwafi kana zaune a gidanka. Kaga duniya ta zama kusa da juna. Sauransu. To a taƙaice na ga sai mu abin nan, abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada sai wannan kuskure Allah.